A'udhu billah. Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Assalamu alaikum warahmatullah. Barkanmu da warhaka 'yan uwana ɗalibai maza da mata. Barkanmu da sake haɗuwa a yau a sashen bidiyon mu na yau, wanda za mu yi magana ne akan Central Processing Unit na computer. Ba tare da ɓata lokaci ba, za mu fara yanzu. Menene Central Processing Unit a cikin computer? Central Processing Unit shine zan ce sashi a cikin computer wanda ya fi muhimmanci, kamar yadda ake kiran shi da ƙwaƙwalwar computer. Shine ake kira da ƙwaƙwalwar computer, ba ana nufin memory ba, ana nufin brain na computer, wanda yadda muka sani mutum ɗan adam, ƙwaƙwalwar mutum yana da matuƙar muhimmanci a kasancewar mutum ɗan adam. Duk yanda aka ce mutum ba shi da hankali ko hankalin shi ya samu matsala, to mutumin nan ya tashi aiki ko an samu matsala. So haka shi ma computer. Wannan sashi na mai suna Central Processing Unit a cikin computer shine sashi wanda ya fi muhimmanci. So that's it. Abin da ke kan gaba, Central Processing Unit ana kiran shi in short form da CPU, kuma ana kiran shi da microprocessor or processor. Kamar yadda kuka ga aka rubuta a nan, it is known as microprocessor or processor. Za ka iya ce mai CPU, za ka iya ce mai microprocessor ko kuma processor, duk sunayen shi ne. Amma menene shi yake yi? Menene aikin Central Processing Unit? Wannan sashen a cikin computer. So aikin shi shine it is responsible for all functions and processes in a computer, wanda ba su sa a nan ba. It is responsible for all functions and processes in a computer. Wannan sashi mai suna Central Processing Unit shine mas'uli ko kuma shine yake duka tasarrufat ko kuma duka yake sarrafa duka wani abu a cikin computer. Shine ya kasance responsible game da duka functions da kuma processes, sarrafe-sarrafe da ake yi a cikin computer. So wannan shine definition na Central Processing Unit a taƙaice. Yanzu mu je slide na gaba. A wannan slide ɗin za mu yi magana ne akan CPU component. So CPU yana da component ko kuma yana da kasa-kasai guda uku, ya kasu kashi uku. Central Processing Unit yana da abubuwa, yana ƙunshe da abubuwa guda uku a cikin shi. Kamar yadda kuka ga aka rubuta a nan, the CPU is comprised of three main parts. Na farko, Arithmetic Logic Unit, wanda ake kiran shi in short form da ALU. Sai kuma muna da Control Unit, CU kenan, sai kuma muna da registers. So wa'innan abubuwa guda uku su ne suke making up CPU. Central Processing Unit ya ƙunshe da abubuwan nan guda uku ne. So za mu yi magana akan duka guda ɗaya daga cikin abubuwan nan guda uku a ɗaya bayan ɗaya. Na farko za mu fara da arithmetic and logic unit. Shi arithmetic and logic unit menene shi? Arithmetic and logic unit executes all arithmetic and logical operations. Shi sashi mai suna arithmetic and logic unit a cikin CPU, aikin da yake yi shine yana duka abubuwa, duka abun da yake da alaƙa da lissafe-lissafe ko abubuwa da yake da alaƙa da mantiq, logic kenan. Abubuwa na arithmetic da muka ce wannan sashi yake yi, kamar calculations like as addition, subtraction, multiplication and division. So Inda muka sani, idan ana magana arithmetic calculations, ana maganan addition ne, haɗawa, subtraction, minusing kenan, multiplication da kuma division. So wannan sashi na arithmetic and logic unit, side na arithmetic ɗin, yana abubuwa ne na lissafe-lissafe kamar addition, subtraction, multiplication and division. Sai kuma side na logic side na arithmetic and logic units, abin da yake yi shine logical operation like comparing numbers, letters or special characters. Yana abubuwa ne na ƙwaƙwalwa, abubuwan da yake, abin da yake buƙatan ƙwaƙwalwa, yake buƙatan logic, yake buƙatan mantiq, kamar comparing numbers. Mutum a ɗauko wannan number ka haɗa shi da wannan number, ka yi comparing ɗin shi, shin wannan ya fi wannan ko wancan ya fi wancan? The letters or special characters, ko kuma wasu special characters. So wannan shine aikin arithmetic and logic unit a taƙaice. Shi yana duka abubuwan da ke da alaƙa da lissafe-lissafe ne da kuma abun da yake da alaƙa da logic a cikin computer. Wannan side na arithmetic and logic unit kenan, duk a cikin central processing unit. Sai mu je slide na gaba. A wannan slide ɗin za mu yi magana akan control unit, wanda shi ma yana ƙarƙashin central processing unit. So menene sashen nan na control unit? Menene shi? So control unit controls and coordinates computer components. Sashen nan na control unit, abin da yake yi shine yana juya a sassashen computer, ko kuma na ce components na computer, kuma yana coordinating, wato yana tsara su kenan. Yana tsara su kuma yana juya su, ya ce ya umarci wannan yi kaza, wancan ka yi kaza, ya ba mu wannan dama kaza da kaza. Wannan shine abin da ake nufi haka. Wato yana juya su kuma yana tsara su. Daga cikin abubuwan da control unit kuma yake shine read the code for the next instruction to be executed. Yana karanta abin da ake kira code ko shafara wanda ake buƙata for the next instruction to be executed. Sabida wani umarni da muke so a nan gaba don mu ya yi mana shi, computer ya yi mana shi, zai yi reading wannan code ɗin. Daga cikin abubuwan da yake yi, increment the program counter so it points to the next instruction. Yana incrementing, yana yin ƙarin program counter, abin da ake kira program counter a programming. So it points to the next instruction, sabida menene? Ya ishara zuwa ga instruction na gaba. Na uku daga cikin abubuwan da control unit yake yi, read whatever data the instruction requires from cells in memory. Yana karanta kowane irin data wanda instruction, wani umarni, yake buƙata daga cells a cikin ainihin memory. Na huɗu daga cikin abubuwan da control unit yake yi, it provide the necessary data to an ALU or register. Yana ba da necessary data, wani bayani wanda ya kasance yana da muhimmanci zuwa ga side na arithmetic and logic unit, wanda duka suna ƙarƙashin central processing unit ne, da kuma register wanda za mu yi magana a kan shi nan gaba. Duka control sashi na control unit ɗin nan yana ba ma arithmetic and logic unit da kuma register, yana ba su bayanai wanda suka kasance suna da muhimmanci wanda suke buƙata. Na biyar daga cikin abubuwan da control unit yake yi shine, if the instruction requires an ALU side, the arithmetic and logic unit kenan, or specialized hardware to complete, instruct the hardware to perform the requested operation. If the instruction requires an ALU, idan wani umarni da aka ba ma computer yana buƙatan sashi na arithmetic and logic unit wanda yake da alaƙa da Da lissafe-lissafe da kuma logic kenan, or specialized hardware, ko kuma yana baka. So kamar yadda na ce, if the instruction requires an ALU, idan umarnin wani umarni da aka ba ma computer idan yana buƙatar sashi na arithmetic and logic unit, ko kuma yana buƙatar wani ƙayyadadden hardware, wani specialized hardware, don ya yi completing, don ya cimma abin da yake so yi, it instructs the hardware to perform the requested operation. Shi sashi na control unit zai ba ma hardware umarni don ya yi aikata abin da ake buƙata. So wannan shine sashi na control unit. So abin da ke kan gaba duk a ƙarƙashin central processing unit, CPU kenan, muna da register. Menene register? Register stores the data that is to be executed next. Very fast storage area. Register abin da yake yi shine yana cikin wasu memories na cikin computer ne wanda it stores the data that is to be executed next. Yana abin nan, yana menene? Yana adana wani data wanda za a yi amfani da shi nan gaba. For example, kana wani abu yanzu, datan da kake buƙata nan gaba, to a cikin wannan register din shine zai kasance. So wannan shine abin da ake kira da register a taƙaice. Kuma duka yana ƙarƙashin central processing unit ne, kuma ba wai yana da, ba shi da wani, ba shi da space, ba shi da capability na storing abu sosai. So wannan shine register a taƙaice. So a nan muka kawo ƙarshen bidiyon mu na yau. So daga farko mun yi magana akan menene central processing, wanda muka ce shine sashi wanda ya fi muhimmanci a cikin kwamfuta, kuma shine ake ainihin kira da sunan ƙwaƙwalwar kwamfuta. Kuma ina mulahaza da cewa ba kiran wannan sashen da ƙwaƙwalwar kwamfuta ba ana nufin shine ba ana maganan memory ba ne, ana maganan ainihin ƙwaƙwalwa, kasancewar shi ne yake juya sauran sashuka na kwamfuta. Shine abin da ake nufi. So central processing unit, kamar dai yanda muka ce, shine CPU, kuma za a iya kiran shi da microprocessor ko processor, kuma yana da components guda uku: ALU, control unit, registers. So a nan za mu tsaya a bidiyon mu na yau. Sai mun haɗu a bidiyon mu na gaba. Idan baka yi subscribing ba, ba zai ɗauka minti 1 ba ka yi subscribing, ka yi liking bidiyon nan da sauran videos, kuma ka yi sharing ɗin shi da wanda zai iya kake ganin zai fa'idantu da wannan bidiyon. Sai mun haɗu a bidiyon mu na gaba. Assalamu alaikum.